Amira daina kuka matata, Amiyarim da sanki nake kwana. Ina noman albasa, masara, waken suya, dawa. Ina yin kiwo, ina kiwata kaji da awakai da tumakai. Marhaba da zuwa Himma FM Kano, ku muke sauraro 91.1 ko ina ku ake sauraro.
So mu san da wa muke tare.
Sunana Bilyaminu Sani Yusuf, Yariman mawaƙa ko kuma mai kafiya.
Ya aka ka shiga masana'antar waƙoƙi?
Gaskiya abu ne mai dogon tarihi da daɗewa kuma.
Kamar wane lokaci?
Gaskiya lokacin tun ina firamare 4 ne, na dawo daga makaranta na ji wasu waƙoƙi a gidan wani rediyo. Tun daga lokacin gaskiya na fara jin sha'awar zan shiga harkar waƙa.
Daga wace shekara zuwa wannan shekarar?
Za su kai gaskiya kusan shekaru kusan 15 haka ko 17.
Da wacce ka fara?
Na fara da waƙar Fatima.
Ya waƙar Fatima take?
Oh, Fatimatu Zahara, ƙaunar ki tana rarratsa cikin jikina.
Me yasa kai wannan waƙa? Me dalilin maƙasudin yin?
Gaskiya ni dai dama na taso ne ina son waƙar Fatima, ina son duk wata mai suna Fatima. Gaskiya ina son sunan sosai. Dalilin da ya sa na yi da wannan waƙa kenan.
Da kai wannan waƙa an mata bidiyo album ne ko kuma iya audio ne?
Iya audio ne, ba a yi mata bidiyo ba.
To kana da burin yin album ɗin ne a gaba?
Gaskiya ban da sha'awar yin album.
Waye wannan waƙa kiɗa?
Wanda ya shi ne Victor Idris.
Waye amshin waƙar?
Ba amshi, ni na yi amshi na da kaina.
Yasa a matsayinku na mawaƙa ba kwa kallon harkokin waƙoƙi na noma?
Gaskiya yanzu a da ba wasu kafofin sadarwa da suke ta'allaka akan harkar noma. Amma yanzu samun gidan rediyon Himma, mawaƙa da dama tunaninsu ya fara karkata akan su fara waƙe ɓangaren noma da kuma kiwo.
Kana noma?
Ina yin noma.
Da me kake noma?
Ina noman albasa, masara, waken suya, dawa da dai sauran kayan amfanin gona.
Kiwo fa?
Ina yin kiwo, ina kiwata kaji da kai da tumakai.
A ɓangaren abinci me ka fi son ci?
Gaskiya ina son abincin gargajiya.
Abin sha fa?
Abin sha kowanne na samu ina sha.
Waccan waƙa da ta gabata wacce ce ta biyu a matsayin ita ce ta gaba?
Waƙar Amira.
Me ya ja hankalinka kai waƙar Amira?
Saboda mun yi soyayya da Amira, kuma dalilin da ya sa na yi waƙar Amira saboda wasu baitoci da ke cikin waƙar shi ne dalilin da ya sa na yi wancan waƙa, saboda in rarrashe ta ganin gashi muna tare da ita muna soyayya. Ita ban mata ba kuma na yi wata mai suna Fatima waƙa, duk da ta san cewa ina son wannan sunan, amma kishi na mace ya sa har ta yi zub da ƙwalla akan na yi wa wata waƙa ba ita ba.
Ya wannan waƙa take?
Amira daina kuka matata, Amiyarim da sanki nake kwana, shine wannan waƙar.
A matsayinka na matashin mawaƙi, wace irin gudunmawa kake ƙoƙari ka ga ka ba wa matasan mawaƙa masu tasowa?
To gaskiya matasan mawaƙa sai an yi haƙuri sosai akan ita harkar waƙa. Kasancewar abu ne wanda yake da ƙalubale sosai a cikin harkar waƙa.
Wane kira za ka yi ga mawaƙan domin zaburar da al'umma, musamman manoma, domin sauraron waƙoƙin noma su rinƙa yin sa a kan lokutan da manoma suke buƙata?
To a matsayin na mawaƙi kuma a wannan lokaci gaskiya ya kamata ka karkatar da hankalinka zuwa wani ɓangare na daban. Ba wai kullum ka ce za ka yi ta waƙe soyayya ba. Soyayya an daɗe ana ta waƙe ta, ana ta waƙe abubuwa. To yanzu ga wani lokaci da ya zo matasa su tashi a kan harkar noma da kiwo. Musamman gidan rediyon Himma da yake tallafawa ƙananan mawaƙa irin wannan lokaci da ma manyan. Kuma a matsayin ka na mawaƙi ya kamata a ce ba wai iya kawai waƙa ya kamata a ce ka riƙe ba. Yanzu zamani ne ya zo da ya kamata a ce mun rungumi harkar noma da kiwo.
Wace tsaraba ka zo wa da Himma Rediyo ta Talabijin?
Game da waƙar da na zo musu da ita, Akwai wata waƙa ta, waƙar ita ce: In zaman ɓarin jiki, ki zo ki agaji, kuna daina rangaji, rangaji, allurar sanki zurkuɗa min, wuƙar sanki ki caccaka min, bam ɗin sanki zo saka min, ya tashi da zuciyata. Wannan waƙar tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da nake sa ran zan yi a nan gaba.
Me ya ja hankalinka kan wannan waƙa?
Sabida na yi waƙar ne sabida wacce nake burin son aure a wannan lokaci, nake soyayya da ita a wannan lokaci.
A ƙarshe, ka yi waƙar Himma Rediyo da Talabijin, kaɗan yi mana ko da amshin.
Maraba da zuwa Himma FM Kano, ku muke sauraro, 91.1, ko ina ku ake sauraro. Ya tabaraka sarki Allah, kai ne mahaliccin komai. Kai ne mai dare mai rana, ka bani kai mini maimai. Ƙara ninkan ka ƙara min, ya Rabbi maƙagin komai.